Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu sauraro, kamar yadda ake kawo bayani ta cikin wannan tasha mai albarka, inda muka ce za mu iya kawo muku kowane irin bayani da ya danganci harkar lafiyar mu ko harkar rayuwar mu ta duniya da lahira. A inda muka ɗauko bayani cewa cututtuka guda 58 da kuma bayanin yadda ake magance su. Yanzu za ku iya tunawa mun tsaya a shiri na wato kashi na uku. Yau za mu ɗora daga inda muka tsaya, mu kawo kashi wato shi a kashi na huɗu, inda za mu bayani a ciwon sukari wato diabetes mellitus. A sami habbatu sauda da habbun rashad kofi ɗaya ɗaya, garin kishiru ruman da mur rabin kofi, a cakuɗa a riƙa cin rabin cokali, wato a riƙa shan rabin cokali kullum har tsawon wata guda, tare da shan rabin cokali na man habbatu sauda kafin a karya, wato kafin a ci abincin safe, shi ma har wata ɗaya. Kuma ana iya amfani da cokali guda, wato cokali ɗaya na mur ko judar ƙasa wurin wannan haɗin, wato cokali ɗaya na garin saiwar kabeji da kuma cokali ɗaya na garin hantit cikin haɗin. A saka shi cikin kindirmo a fara karyawa da shi, wato a yi karin kumallo da shi. Za a raba, wato za a rabu da cutar da ikon Allah. Bara mu sake maimaita wannan bayani. Ciwon sukari, wato maganin ciwon sukari, wato sahihin maganin ciwon sukari diabetes mellitus. A sami habbatu sauda da habbar, wato da habbur rashad kofi ɗaya ɗaya, garin kishiru ruman da mur rabin kofi, a cakuɗa a riƙa cin, wato a riƙa cin rabin cokali kullum har tsawon wata guda, tare da shan rabin cokali na man habbatu sauda shi ma kafin a karya, wato kafin a yi karin kumallo, wato kafin a ci abincin safe. Shi ma hakan za a ci gaba da yi har wata ɗaya. Ko kuma ana iya amfani da cokali ɗaya na mur ko judar ƙasa wurin, wato wajen yin wannan haɗi, da kuma a yi amfani da garin saiwar kabeji cokali ɗaya, wato babban cokali, da kuma garin hantit shi ma cokali ɗaya. Sannan kuma sai a samu, wato sai a haɗa wani haɗin, sai a zuba shi a cikin kindirmo mai kyau lafiyayye, sannan sai a sha kafin a ci abinci. Shi ma wannan za a ci gaba da yi har tsawon wata guda, insha Allahu za a rabu da wannan cuta da ikon Allah. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryen namu na gaba.